Zama bala'i. An kore ni, ba ni da 'ya'ya, ba ni da uwa, ba ni da uba. 'Ya'ya na takwas, babu ko ɗaya. Iye. A ce za a watsar min da kaya a waje, iya haka ake yi. A za a zuba min da kaya a layinmu, haka ake yi. A kore ni, ba ni da 'ya'ya, ba ni da 'yan uwa, ba ni da kowa. Ai da a rumfar kasuwa nake. Aka jajjaɓo ni na
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu, yan uwa maza da mata, ine muku fatan alkhairi. To yan uwa, kun ga irin abubuwan da muke gaya muku. Yawanci ba kwa fahimtar me muke faɗi. Kuna biye wa wasu mutane wanda suke faɗan wata magana akan Aminu J Town domin kawai cikon muradinsu ko ta mu'amalarsu ta gefe wanda mu ba mu sani ba. So da Allah da Annabi, yan uwa, wannan bidiyon da na ina so ku yi mini wani taimako akan wannan bidiyon. Dan girman manzon Allah, dan girman manzon Allah, duk wanda ya san cewa wannan mata idan da a ce mahaifiyar shi ce haka ya faru da ita, ba shi a duniya, ba zai bai ji daɗi ba, ko kuma yana tir da wannan abu, dan girman Allah ya taimaka min tagging ɗin mu, ya rinka ya min sharing bidiyon na mutane da dama, musamman ma AB Kwacham, Aminu J Town da kuma Gagare, wato Danfo kenan. A J Town, ina da dama da zan iya kiran ka kai tsaye, amma abin da ya sa wannan abu ne wanda ya shafi midiya, domin a midiya na ga mutane suna ta kawo matsatsalu akan abubuwan da yake faruwa. Aminu J Town, kai wa girman Allah, kai wa girman Annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina roƙonka da girman Allah, idan ka ga wannan bidiyon nawa, in dai da damar da za a taimaka wa matan nan, dan girman Allah a taimaka wa matan nan. Wallahi billahi matan nan tana cikin wani yanayi. Dan Allah ku ji abin da matan nan take nema. Billahi lazi la ilaha illa huwa, matan nan tana neman taimako. Aminu J Town, na san mutane da dama sun bidiyoyi akan ka, sun faɗi duk abin da suka ga dama, amma yawancin su da a ce wani ɗan uwansu ya taɓa fuskanta halin da wannan matar ta fuskanta a wannan lokacin an taimake ta, wallahi ba zai faɗi haka ba. Abin ya haɗa da hasada da baƙin ciki, sannan kuma akwai wasu inda ka taɓa ta wani ɓangaren, su kuma suke ta bin ka bita da ƙulli. Kuma ko da wannan abin ya wuce, Aminu J Town, ka shirya wa na gaba, domin gaba za su ƙara kullo ma wata murmura. Amma mu dai muna roƙonka da girman Allah, saboda mun san kai kaɗai kake da wani nasibi wanda idan har ka fito kai magana mutane za su taimaka. Kar ka damu da mutane daga gefe wanda suke cewa kayi kaza, kayi kaza, kai kaza. Ita dama duniya, Allah da yi mu ma zaka ji yayi ruwa yau, gobe yayi ruwa sai a ce yayi yawa, a ce rana, a ce zafi. Haka dan adam yake, haka rayuwa take. Ko musamman mu Hausa 'yan arewa, namu dama shi ke ba da mu. In dai kaga bidiyon na Aminu J Town, in dai da damar taimako, a taimakawa baiwar Allah nan. Gashi tana faɗan shekarunta 60 a gidan nan, an zo an tashe ta lokaci ɗaya. Yau yaya za ta yi? Ta ce ba ta da ɗa, babu ya mace, babu ɗa namiji, ba ta da tudun dafawa. Aminu, a taimake ta kamar yadda aka saba taimaka mutane, domin Annabi Muhammadu manzo Allah sallallahu.